Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya sa haka, amin. To, ni gaskiya mu 'yan arewacin Najeriya ban san me yake damun mu ba. Da shugabanninmu, da mu talakawan, da kuma malamanmu, ban san me yake damun mu mu 'yan arewacin Najeriya ba. Ya za a ce komai namu sai an mana kutse, komai namu sai an mana kutse a cikinsa? Cikin addininmu an samu wasu suna mana kutse. Cikin duk wani harka namu sai an sa. Yanzu wannan wadda take cewa akan an yanke wanda ya zagi Manzon Allah alaihi salatu wassalam hukuncin kisa, wai take ikirar wannan yanzu musulma ce? Wannan musulma ce? Akan an yanke wa mutum hukuncin kisa take ganin abin yayi tsauri. Wai ta tana wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama. Yanzu ko wannan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, gaya mun me take, wani abu, wani tallafi take bayarwa, ko kuma suwa ake karewa? Me ya faru a arewacin Najeriya na kashe mutane ba gaira ba dalili? Me ƙungiyar ta taɓa fitowa ta ce? Amma mu da yake ba mu san yawancin ba mu san abin da muke ba, ba mu san inda muka sa gaba ba. Kurin ya za a mai aure mu haifa, ya za a yi mu ci abinci mu kwanta. In jifa in dai aka jefo dutse, in dai wuce kanka, kai malam Bahaushe, ni malam Bahaushe, ke malama Bahaushiya, in dai jifa ya wuce kanmu ya faɗa kan uban kowa. Rayuwa ba ta yiwuwa da haka. Yau a ce wannan ƙungiya da ake ikirarin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, da ke da kike memba na cikin ƙungiyar, ni sunana Bazalla, ina zaune a ƙasar Germany. In kuka banni na ƙara kwana daga yau a ƙasar Germany, ubanku yana son uwarku. Da ke da shugabannin ƙungiyar, ƙungiyar a ina ta samo asali? A Turai ta samo asali. Amma duk wannan abubuwan da yake faruwa nan, abu ya faru a Kaduna, mutum tara aka kashe. Muna nan har anan muka dinga ganin a labarai. Arewacin Najeriya sama da shekara 10 ana kashe mutane. CNN ba wanda yake ɗauka ya nuna, amma mu wani abu ne zai faru ƙalilan, duk da rai rai ne, ko da ran, ko da mutum ɗaya a kashe babu daɗi. Amma mu ko da yaushe ya za mu sa, ya za mu samu kuɗi, ya za mu gina gida, ya za mu auri mata masu kyau. Yanzu wannan irin matan ma, yanzu ina ganin wani jahili, dabba, daƙiƙi, mutakabbiri, zindiki, wai yana faɗi akan wannan, wai shi yana son ta, ya kamata a yi mata addu'ar shirya. An ƙi, ba za a yi mata addu'ar shirya ba. Wanda ya zagi Manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko tuba yayi, tubansa ba shi da amfani a doron duniya. A duniyan nan wanda ya zagi Manzon Allah hukuncinsa a kashe shi. Ko da ya tuba, ba tubansa ba shi da amfani. Ba mu in ya je lahira ya masa amfani in an kashe shi, in ma Allah ya karɓi tuban nasa. Amma har wato wai wasu ɗan ƙungiyar ka da ke da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama yake, ubanku yana son uwarku. A Germany nake, ƙungiyar kun ce a Turai take. In ban da rainin hankali da gidadanci, wannan ƙungiyoyi da suke ta yanzu mu a arewacin Najeriya abu zai faru a take yanke, a zo za a yanke wani hukunci. In ban da ma mu muna yin abubuwa ma kamar dabbobi. Manzan Allah ba abun wasa bane ba. Manzan Allah ba abun wasa bane ba. Mu dinga koyar da 'ya'yanmu san Allah da manzan Allah alaihi salatu wassalam. Amma ya za mu koyar da su a karatun boko? Ba a hana ka je ka koyar da ɗanka karatun boko ba. Amma mafi a'ala, mafi abin da ya fi amfani, fara cusa masa ƙaunar Allah da manzan Allah alaihi salatu wassalam da ahalin gidansa. Amma mu burinmu, a ɗanka ya za ya tafi nursery, ya je makaranta, in ya dawo, a'a, in ya gama kana gano mai wani mukami ko wani matsayi ko wani aiki. Shirman banza, shirman wofi, aikin banza, aikin wofi. Tun da waɗannan masu Masu aikin koyar waɗannan abubuwan ba abubuwan da suke haifarwa sai abubuwa na rashin daɗi, na rashin. Yanzu misali ma, duk abubuwan da yake faruwa duka arewacin Najeriya, akwai Kiristoci na ainihin ƙasar arewacin Najeriya. Tun da ake zaune da su sama da shekaru aru-aru, wata matsala ce ta taɓa faruwa da su? Domin al'adunsu ga su dai ba musulmi ba ne ba, amma zamantakewar da ake ana zaman lafiya daidai da al'adunsu irin na musulman ne, domin a arewacin suke, a arewacin aka haife su. Amma saboda mun samu masu kutse a cikin addinin, har addinin Islama, har addinin Kiristanci, yanzu ainihin ɗan asalin arewa wanda yake Kirista, wanda yake addinin Kirista, waɗancan in sun zo 'yan hayin ruwa ko 'yan menene, in suka gwamutsu cikinsu, ba abin da za su dinga koyan musu wani abubuwa sai abubuwan kyamatar waɗannan wanda suke zaune da su tun tale-tale. Addinin Allah bai ce haka ba. Ba addinin da ya ce ka kyamaci wani, ba addinin kuma da ya ce ka kashe wani. Amma mun kasa gane fa, yawanci kuna gida ba ku san abubuwan da yake faruwa ba. Arewacin Najeriya a waje ba ta da martaba, a cikin gida ba ta da martaba, a wajen shugabanninta ba ta da martaba. Kurin ya za a mu dai mu samu abu mu sa a mu, ya za mu auri mace mai kyau, ya za mu haifi 'ya'ya. Aikin mu kenan, yan mun rage mun a ina ka siyo rakani, aikin malam Bahaushe. A fito a ci mutuncin addininka, a fito a ci mutuncin manzanka, a fito a ci mutuncin mahaliccinka. Amma wai tsabar rashin kishi, tsabar rashin abin da mai ma zan kira wannan abin, wai wasu za su fito suna goyon bayan a'a, ko suna ganin an yanke hukunci abin bai yi ba, a'a an ci zarafin wani, wai an ke ba zan gaji da tsine miki albarka ba, ba zan gaji da la'antar ki ba. Allah ya kwashe miki albarka da ke da magoya bayan ki, ko su wane ne. Yanzu in ban da renin hankali ma a Turai miki ba wata ƙungiya da ake faɗin ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, duk asalinsu daga Turai. Ka gaya mun mutum ya yi abu a Turai yanzu, wannan wanda ya wannan ɓatancin ko suke yin abubuwa na rashin daraja, na rashin tarbiyya da addinin da suke taɓa addinin mutane, ko waɗancan su taɓa addinin Kiristanci, ko waɗancan su taɓa addinin Islama, ko waɗancan su zagi abin da wancan yake bauta, ko in a nan ne su saboda komai nasu su a ƙasashen su zaman lafiya suke su. In a nan ne in aka zo za a yanke wani hukunci, ba wata mutsiyaciyar ƙungiya da ta isa ta miƙa hannu ko kuma ta ce hukuncin da aka yi a'a, za ta dakatar da kotu akan hukuncin da za a yanke wani. Ƙungiyar banza, wace ce ƙungiyar? Babu ƙungiyar a Turai, tun daga America har Ingila har Germany, babu wata ƙungiya da ta isa a duniyan nan wani ya ci mutuncin addinin wani ko kuma ya ci mutuncin wani, a zo za a yanke masa hukunci, wata ƙungiya wai ta ɗaga hannu za ta kare shi. Babu ita, ba a yi ta ba kuma. Amma mu saboda kwaɗayi, saboda ba mu san abin da muke ba, ba mu san abin da yake mana ciwo ba. Manzan Allah ya fi ƙarfin wasa. Manzan Allah ba abin wasa ba ne. Amma a ce saboda manzan Allah alaihi salatu wassalam, duniya da lahira domin sa. Amma wai a ce tsaba kwaɗayi na wasunmu, wai gwamnati ko kuma a constitution ma na ƙasa, na ƙasan ma nan Najeriya ɗin, constitution ya yarda dukkan gwamna ya yi abin da yake so ya yi a jiharsa. To mu jihar mu ta musulmai ce, an mana abin da hukuncin duk wanda ya wannan abin a kashe shi. Kun tun da kuke 'yan arewacin Najeriya Hausawa, so nawa abubuwa zai faru a Anambra, a Ekiti, a Bayelsa, kun taɓa sa baki? Wani abin ya faru da 'yan uwansu, kun sa musu baki? Domin saboda babu ba abin da ya shafe mu, garinsu ne, yaransu ne, al'adunsu ne, duk abin da suka yanke wa ɗan uwansu ko ma menene can ya dame su. Amma mu saboda ba mu da tunani, kai yau fa kowa sai da ya min afuwa, wanda yake ganin na abu ya yi tsauri ko menene, da Allah da kai yau Ni ba na buƙata neman afuwa ma ga wajen kowa. Duk wanda ya banni na kwana ko kuma duk wanda ya saurara min, inda akan manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Daga yau ma ni kan in ji, daga yau da wannan ƙungiya da wannan ƴar koren nasu tsaban neman gindin zama a wajen Turawa, jaka ba gidajiya. An gaya miki haka Turawan suke? Mahaukata ne. Duk wannan abubuwan da yake faruwa duk a ƙasashenmu ne, ƙasashen yunwa, ƙasashen ƙyammun rage mun rakani. Duk a nan waɗannan abubuwan suke faruwa, amma a ƙasarsu waye isa ya zo za su yi abu ya ɗaga masa hannu, amma muka tsaba gidadanci. Shugaba ma zai iya yanke ba ce a'a kai me yasa kwaɗayi, kwaɗayi da suke yi su zo wajen mutane suna karkarwa. Me isa abin da yake faruwa a Bayelsa ko Ondo ko Ekiti, me isa ku ba kwa sa musu baki? Me isa ba kwa sa musu baki? Amma mu ba abin da za a yi, ba abin da za a arewacin Najeriya sai an mana kutse, an nuna wannan abun ba daidai ba ne. Sama da shekara 10 ake kashe mutane a arewacin Najeriya. Amma abin da ya faru a nan Kaduna, mutum 9 aka kashe ne har CNN. Muna nan Turai muke ganin wannan sako, abubuwan da yake faruwa. Mu 'yan uwanmu su ba komai ba ne, ba komai ba ne. Wannan mahaukaciya ba gidajiya. To ina son ba ku shawara ya iyaye da 'yan uwa da masu son yin aure zuwa gaba. Duk wanda zai yi aure ko kuma yana da 'ya'ya, akwai wani abu da ake yi a gida. Wannan ma abun rashin ganewa ne. Wai ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, a'a, wai kai kana tunƙawo makarantar ɗanku ba a musu Hausa ma tara ake ji, ana cin tare su, ko kuma wai ɗanka ya zo gida ka ne masa yaren Turanci. Mu ba Elizabeth ce ta haife mu ba. Wannan abun yana ya samu, wannan abun ma da wannan matsalar riƙe al'adunmu da yarenmu yana haifar mana da babban matsala. Dole a yi mana kutse a komai, saboda mu muna ganin komai ba mu iya ba, wasu ne suka iya. Dama duk wanda zai ga shi bai iya ba, wani ne ya iya, ko ya ta ganin yana jiran wannan ya yi abu sannan ya yi, to yana baya, ko da yaushe yana baya. A ce wai yanzu in banda takaici, in banda abin haushi, amma Allah ya ba da nasara in dai har ba a gyara waɗannan abubuwa ba. Allah ya kawo wasunku ko kuma wasun da suke Turai suna jina. Allah ya kawo su, ku zo ku ga yadda Malam Bahaushe na arewacin Najeriya ma, kai in dai ma kai Bahaushe ne ma na duk duniyan nan, in dai ka amsa sunanka Bahaushe, za ka ga yadda aka ɗauke ka a duniya. Za ka ga yadda aka ɗauke ka a duniya, saboda an ɓata mu, an ƙasƙantar da mu, an ci zarafinmu. Amma duk ban ba ma gane wannan abu. Mu dai za mu ne mayin mulki, mu ne komai namu, komai namu, komai namu ba shi da kyau. Yanzu a ce an yi abu a Kano, gwamnatin Kano tana da damar ta yi abin da ta ga dama, domin 'yan garin Kano na san sun fi son manzon Allah fiye da garin ma baki ɗaya. To wai amma dan an yanke hukunci har wani ɗan Ondo ko Ekiti ko Bayelsa ko ɗan hayin ruwa ko ma wane ne yana da bakin da zai magana. Saboda mu ba mu san kanmu ba. Mu mun yi goge komai namu, mun ɗauko nosu. Gani muke mu ba mu iya ba. To ba mu san duk lalata abubuwanmu da rayuwarmu ma muke. Yau gashi tsabar sakaci irin namu, addinin ma kutse ake, komai kutse ake, inda yana arewacin Najeriya ne. To ni abin da zan ƙara cewa al'umma masu so su yi aure, ku duba dai wannan. Ga ta dai a fuska kyakkyawa, amma duk duniya ba wanda ya kai ta muni, sai mai hali irin nata. Ga ta a fuska kyakkyawa, amma duk duniyan nan ba wanda ya kai ta muni a zuciya, sai mai hali irin nata. Wanda za a yi abu don manzon Allah, ka zo kana ganin abun ba daidai ba ne ba. To mene amfanin ka a rayuwa? To ya kamata a nemi duk wanda zai aure ya nemi gidan tarbiyya, ba wai gidan kyan fuska ba.
Ya nemi gidan da la ilaha illallah da istighfar da salatin manzon Allah suka cika zukatan 'yan gidan, wanda ko jama'a unguwa su ne musu shaida da wannan abun. Amma ba gidan da za a zo a ci a wannan a gidan 'yan boko ne ko mai bokon banza, bokon wofi. Ba mu ce ka ai karatun boko ba, amma karatun boko kuma da wasu abubuwa da suke faruwa, wai mutanen in baka zo waje ba, ba ka yanke hukunci akan abu. Sai ga suna yin abu suna faɗin ai kwaikwayon bature ne, ko kaji ana cewa bature shi yake yin haka. Ƙarya ne, ƙarya ne. Bature ba yadda za a yi a zagi abin bautar wannan, ko kuma a ci mutuncin addinin wannan, bai hukunta abin da wuri ba, domin su zaman lafiya suke so a ƙasarsu. Amma ƙasar kowa ta kama da wuta, mu kuma saboda kwaɗayinmu mun yarda tamun ta kama da wuta. In ban da renin hankali, saboda ba ma son komai namu, duk wani abu da ya shafi namu na Bahaushe ba a ƙauna. Kuma alhali su baturan ba haka suke ba. Yanzu ka duba, mutum rubutu zai yi a kafafen sadarwar nan ko menene, yana da kyau ka yi da yarenka, ko da baka iya Hausan nan baka rubuta. Amma sai zamana mu abu za a yi mutum bai iya ba. Yanzu turancin nan wani in ya zo bai iya ba, an dinka screenshot na maganarsa ko menene, ana nuna gashi bai haifarsa aka yi da shi. Gaya mun a Najeriya wanda English din ya haifa. Ko Turawa da suka zo, duk wanda yake yaren English ko yayi. Amma mu saboda gidadanci, wai wai ma ka ji mutum yana alfahari yaren Ingilishi ko yaren wata tsiya. Yarenka shine naka. Ko baka iya rubuta abu da Hausa ba, rubuta. Rashin sanin darajar yarenmu da al'adunmu shi yake haifar da irin waɗannan abubuwan. Su yanzu za a abu sun ɗauka sun rubuta, kafafen sadarwa suna ta yawo, abu ɗan ƙalilan zai faru duk sun ɗauka sun rubuta. Amma mu kwa sai dai mu zama 'yan comment, ya sai dai a ɗauka, ko kuma mutum shi yana gudun wani ma kamar ƙyanƙyamin ma abin da yake faruwa ga 'yan uwan yake. To mu da yanda akan manzon Allah ne alaihi salatu wassalam, ni a yanzu yanzu a shirye nake. Duk wanda ya banni na kwana, ba ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ba, ba iyayen gidanta ba, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine musu albarka. Ina Germany a zaune, ina cikin Turawan a zaune, in ban ga sammacin ku ba, ƙungiyar ta ƙarya ce. Duk wanda ya raga mun, ni dai akan gaskiya ta ce, ni fa mutuwa a shirye nake da ita. In dai akan gaskiya ta ce, mutuwa a shirye nake da ita, shiga talauci da bala'i a shirye nake da shi. To ballantana kuma akan manzon Allah alaihi salatu wassalam, sabida gidadanci, sabida hauka, sabida dabbanci. To da wanda ya goya miki baya, da ke da iyayen gidan naku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya daidaita ku, ya hargitsa rayuwarku, Allah ya gigita tunaninki, Allah ya wulaƙanta ki, Allah ya tozarta ki. Babu addu'ar shirya ga wanda zai a yi abu don manzon Allah ya ce a'a, wannan abun ba daidai ba ne ba. Babu addu'ar shirya. Kai ko tuba ya fa, na gaya muku wannan fa tubansa ba shi da amfani, domin haka Allah ya ce a kashe shi, domin guba ne zaman sama a cikin al'umma. Sai dai tuban nasa ya yi mai amfani a ranar lahira in ma tuban ya aiki. Zamansa a cikin al'umma ba shi da amfani. Ko me zai magana ma ta haramta da ai masa, duk abin da zai ya haramta da a kula shi, ko ma me zai. To ba ma shi ba, da wanda za a yi abin ya zo ya ce wannan abin an yi ba daidai ba, ko wane ko ɗan wane ne, ni ba zalla ina zaune a Germany da duk magoyan bayan ku, kowa ina yake, ubanku yana son uwarku, kar ku banni na kwana in tsinci kaina a gidan yaro ko kuma in tsinci kaina a kabari. In kun isa, banzaye, gidadawa, daƙiƙai, jahilai. Allah ya tsina ƙungiya albarka. Addinin Allah muka sani kurin. ‘Yan uwana, duk inda za mu je, duk abin da za mu yi, mu riƙe Allah, mu riƙe manzan Allah alaihi salatu wassalam.
Ku ƙungiya kuka riƙa, ni kuma manzan Allah na riƙa, da ni da ku mu zuba. Allah ya tsine muku albarka. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta banza ta wofi. Allah ya tsine mata albarka. Manzan Allah na riƙe, ƙungiya kuka riƙe, da ni da ku mu zuba. Allah ya sa mu dace.